Jama'a, barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi mulkin kama karya a duniya, shugaba Islam Karimov na Uzbekistan, ya rasu bayan ya shafe shekaru 27 a kan karagar mulki. Mutane fiye da 100,000 a wani yanki mai gaɓar ruwa na Kenya na fuskantar mummunan ƙarancin abinci a sakamakon kamfan ruwan sama. Masana kimiyya kuma sun yi gargaɗin cewa miliyoyin jama'a a Asiya da Afirka na fuskantar haɗarin kamuwa da ƙwayar cutar nan ta Zika mai haddasa haihuwar gilu. Gwamnatin Uzbekistan ta tabbatar cewar shugaban ƙasar Islam Karimov ya rasu bayan ya shafe shekaru 27 a kan karagar mulki. A makon jiya ne aka kwantar da shi a asibiti bayan ya samu bugun jini a kwakwalwarsa. Har yanzu dai ba a san takamaimai wanda zai gaji Mr. Karimov ɗin ba. Ana ɗaukan shi a matsayin mai mulkin kama karya. A gobe ne kuma aka shirya za a yi jana'izarsa. To Jimmy Saleh ya duba takaitaccen tarihin rayuwar Mr. Karimov ɗin, ga kuma rahotonsa.
Zaben Islam Abdulganivich Karimov a matsayin shugaban Uzbekistan ya biyo bayan rugujewar tarayyar Soviet ne a shekarar 1991. A wancan zaɓen ne kawai aka samu wani ɗan adawa da ya tsaya takara da tsohon shugaban jam'iyyar kwaminisancin ƙasar. Duk wanda ya ja da shi kan ƙare ne a jarin ba tare da wata wata ba, ko kuma ya yi gudun hijira a Latilas. Karimov ya ɗaure dubban masu kishin musulunci saboda a ganinsa suna da alaƙa da masu tsatsauran ra'ayi. Bayan wani yunkurin kashe shida aka yi a shekarar 1999 ne shugaba Karimov ya buɗe wani sabon babin musgunawa abokan hamayyarsa. Lamarin da ya kai ga kashe mutane bila adadin a shekarar 2005. Ƙungiyoyin kare haƙƙin jama'a sun ce dakarun gwamnati sun kashe dubban masu zanga-zanga bayan wani bore a garin Andijan. Tambayar dai yanzu ita ce, wane ne zai maye gurbinsa? A baya dai ana ganin babbar 'yarsa wato Gulrana ce za ta gaje shi. Amma sun ɓata daga baya saboda irin rayuwarta ta alfarma da kuma maganganu akan rashin gaskiya a harkar kasuwancinta. Cikin waɗanda ake ganin za su karɓi ragamar mulkin ƙasar har da Shavkat Mirziyoyev, wanda ya daɗe a matsayin Prime Minister, da kuma mataimakinsa Rustam Azimov. Masu sukar lamirin marigayin sun ce yana daga cikin masu mulkin kama karya mara imani na wannan ƙarnin. Amma babu shakka mutuwarsa za ta jefa Uzbekistan cikin wani halin rashin tabbas.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Mutane fiye da 100,000 na fuskantar mummunan ƙarancin abinci a yankin Kilifi mai gaɓar ruwa a Kenya. Kamfan ruwan sama dai ta jefa al'ummomin yankin a cikin wani hali na ƙarancin cimaka da ruwan sha, wanda yanzu ke yin barazana ga rayuwarsu. Kadai rahoton Haruna Shehu Maraba Jos.
Lokacin da nake da ƙarfi na, ni da kaina nake neman abinci na. Yanzu na tsufa tukuf, lokaci kawai nake jira.
Charo Karisa ba yana jiran mutuwa ba ne saboda yana da shekaru 90. Yana jiran lokacinsa ne saboda ba shi da abin da zai ci.
Yanzu haka ina jin yunwa, rabona da abinci tun safe. Itatuwa uku rak suka rage a gonata, ba da abin da zan girba.
Jama'a da dama a wannan ƙauye na gaɓar teku a Kenya suna cikin mummunan hali makamancin na Charo. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce akalla mutane 120,000 na cikin ƙangin talauci. Haka kuma, kamfan ruwan sama ta haddasa mummunan ƙarancin ruwan sha. Farashin tsaftataccen ruwan ya yi tsada, inda ake sayar da jarka ɗaya mai lita 20 akan rabin dalar Amurka.
They are going over 8 or to some extent 15 kilometers to go for water.
Jama'a na yin tafiya mai nisan kilomita 8 zuwa 15 domin samun ruwan sha. Hakan na nufin yara da yawa ba sa samun zuwa makaranta saboda suna zuwa ɗebo ruwa. Saboda haka ƙungiyarmu ta zuba dala miliyan 1.5 domin samar da ruwan sha na famfo.
Gwamnati dai ta amsa cewa matsalar tana da girma kuma za ta magance ta ta hanyar noman rani alal misali. A halin yanzu dai jama'ar wannan yanki na jiran agajin abinci, amma ba su san ainihin lokacin da zai iso ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiran maido da zaman lafiya a Gabon bayan kwanaki 2 na hargitsin da ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar da ake jayayya a kai. An kashe wasu ƙarin mutane biyu.
Yanzu dai mutane biyar ne aka hallaka a ƙasar tun bayan da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Magoya bayan 'yan adawa dai sun ce an tafka magudi a zaɓen. Wata tawagar jami'an kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya tana kan hanyarta ta zuwa Sudan ta Kudu. Suna fatan shawo kan gwamnatin ƙasar don ta amince da zuwan wasu ƙarin sojojin kiyaye zaman lafiya 4,000. A watan jiya ne dai kwamitin ya amince da wani ƙuduri na tura wata runduna zuwa ƙasar domin kare birnin Juba bayan fada ya sake barkewa. Kamfanin Samsung ya dakatar da sayar da sabuwar wayar salularsa Galaxy Note 7 bayan batiran wasu daga cikin wayoyin sun yi bindiga. Wayoyin salular fiye da miliyan 2 ne kamfanin ya saida tun bayan da aka kaddamar da ita makonni 2 da suka wuce. Sakamakon wani bincike akan yaduwar ƙwayar cutar nan ta Zika mai haddasa haihuwar gilu ya ce mutane fiye da biliyan 2.5 ne a duniya ke rayuwa a ƙasashen da annobar cutar za ta iya ɓulla. Masana kimiyya sun ce ƙasashen Afirka da na Asiya su ne suka fi fuskantar haɗarin. Gada Yusuf Tijani da ƙarin bayani.
Tuni aka ayyana Zika a matsayin wata babbar barazana a tsarin kiwon lafiya na duniya. Saura kaɗan ma cutar ta yi kafar angulu ga gasar Olympics. Amma har yanzu masu bincike na yunkurin gano yawan mutanen da ka iya fuskantar barazana. An dai ɗora alhakin haihuwar dubban jarirai da ƙananan kwakwale a kan cutar. Kuma kawo yanzu a Brazil aka fi shaida tasirin cutar sosai da sosai. Amma 'yan kwanakin nan ta bulla ƙasashe da yankuna fiye da 50. A wannan makon aka ba da rahoton mutane da dama sun kamu da cutar a Singapore. Wannan rahoton ya ba da kiyasi ne bisa la'akari da wasu abubuwa kamar yawan mutanen da suka ziyarci yankunan da Zika ta bayyana da kuma samuwar sauran da ke yada ƙwayar cutar, har ma da matakan kiwon lafiyar da ake da su. Marubuta rahoton sun yi gargaɗin cewa al'ummomi a India da Pakistan da Najeriya na fuskantar barazana.
Kariya daga cutar batu ne da zai matuƙar muhimmanci a shekaru masu zuwa, ba wai kawai saboda abin da ke faruwa idan cutar ta ɓulla ba, har ma saboda yiwuwar sake ɓullar cutar a shekaru masu zuwa a wuraren da bata ɓulla ba a baya.
Har yanzu dai girmar barazanar da Zika ke yi ga harkar lafiya bai kammala bayyana ba tukuna, amma saƙon da ya fito daga wannan bincike a bayyane yake. Lallai akwai haɗarin ƙaruwar annobar Zika irin wadda aka samu a Brazil.
To a fagen wasanni kuma, ga alama koma buga wasa ga ƙasarsa ya karɓi Lionel Messi. Messi ya ci ƙwallo ɗayan da ya ba Argentina nasara a karawata da Uruguay a wasan cancantar shiga gasar cin kofin duniya ta 2018. A watan Yuni ne dai ya yanke shawarar daina bugawa a ƙasarsa, amma sai ya yanke ya ya sake shawara bayan watanni 2. Mutane fiye da miliyan 1 ne suka nemi su sayi tiketin shiga filin wasa domin kallon Usain Bolt da Mo Farah a tserensu na ƙarshe. Tiketi 700,000 ne dai aka ware domin kallon gasar wasannin guje-guje ta duniya da za a yi baɗi a nan London. Bolt ya ci lambobin zinare uku, Farah kuma biyu a gasar Olympics da aka kammala a watan jiya a birnin Rio. A gasar tennis ta US Open kuma, Jo Wilfred Tsonga na Faransa ya doke Kevin Anderson na Afirka ta Kudu. Tuni dai 'yan wasan Birtaniya uku maza suka kai zagaye na uku a karan farko tun 1968. Yanzu Andy Murray zai kara ne da Paolo Lorenzi, sannan Kyle Edmund zai fafata da John Isner nan gaba a yau. Shi kuma Dan Evans zai kece reni ne da Stan Wawrinka a gobe. To da ƙarshe kuma, shahararren ɗan wasan fim ɗin nan na China Jackie Chan zai samu lambar yabo ta Oscar bisa gagaruman nasarorin da ya samu a harkar fina-finai. Chan, wanda haifafen Hong Kong ne, ya fara fitowa ne a fim yana ɗan shekaru 8, kuma ya fito a fina-finai fiye da 30 da suka hada da Karate Kid da kuma Kung Fu Panda. A watan Agusta mujallar Forbes ta ce shine ɗan wasan fim da na biyu da ya fi samun kuɗi a duniya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibalin ke cewa mu kwana lahiya daga nan London.